Gaba da karatun wannan littafi na tarihin tabi'ai. Wannan majalisi shine majalisi na 23 a wannan safiya ta Alhamis, 28 ga watan Zulhijja shekara 1445, daidai da 4 ga watan bakwai miladiya 2024. Waɗanda suke tare da mu nesa da kusa, darasin da ya gabata mun fara bitar rayuwar tabi'i Iyas bin Muawiya al-Muzani, inda malam ya kawo mana irin gwagwarmayar da ake yi, musamman abin da ya shafi kaifin kwanya da basira, irin baiwar da Allah ya ba wannan bawan Allah tun yana ƙarami. Malam ya ce mana tun satin da ya gabata abin da tarihi ya riƙe mana na baiwar wannan bawan Allah yana da yawa, saboda jin irin yadda Allah ya hore ma wannan bawan Allah fahimta da baiwa, ya sa mutane da yawa sukan taso takanas ta Kano don su zo wuri ne, wasu don su ƙaru, wasu kuma don su ƙure shi. Wannan shine ya ce ko muka ambata satin da ya gabata, in muna cikin masu rayuwa za mu zauna wani majalisi da za mu ga wasu tambayoyi da ake yi ma wannan bawan Allah, tambayoyi ne na a kai shi ga bango, kamar yadda malam ya faɗa a nan a shafi na 78. Ƙarshen shafin malam ya fara da cewa wa sha'at akhbaru zaka'i Iyas wa za'at. Yace duk mai karatun tarihi ko sauraro to ya san kaifin basira da kwanya ta wannan bawan Allah, labarin ta ya watsu ko ina ana da labarin shi. Wasaran nasu ya tuna hu min kulli saubin. Don haka babu wani ɓangare na duniya da ba a taso ma wannan bawan Allah. Wa yulquna baina yadayhi ma ya'tariduhum min mushkilatin fil ilmi wad din. Abin da ke kawo mutane kuwa saboda su zo ma malam da matsalolin da suka gagare su a cikin ilimi da addini. Idan matsala ta taso, an yi nan an yi nan a anguwa ko a gari, daga ƙarshe yanke hukunci ake yi a addini ne ko a ilimi, sai a ce to a shirya a naɗa delegate su je wurin Iyasu, insha Allah zai walwale wannan matsala. Malai ce ba'duhum yuridul ma'rifa, wasu da gaske abin da ke kawo su wurin malam su samu karuwa ta ilimi, saboda sun san ana samu. Wa ba'duhum al-akharu yabtagi at-ta'jiza, ce amma tabbas cikin masu zakkuwa akwai waɗanda su ƙurewa ya ƙure ta kawo su, wal mumarata bil batil, da kuma jayayya da ƙarya. Amma dai min zalika, bari kar in cika ka da surutu, bari ka ji daga cikin abin da ke faruwa a wani majalisi maruwaya, abin da aka ruwaito cewa anna duhukanan, akwai wani mai sarauta. Duhukan kalma ce farisiya, ba balarabiyar kalma ba ce. Cikin farisawan Iran akwai wani mai sarauta, sunan sarautar Duhukan, kamar a ce uban ƙasa, duk uban ƙasa ana kira ne Duhukana a farisanci. To sai zo ata majalisahu, sai zo majalisin tabi'in mu Iyas.
Iyas ibn Muawiya yana zaune. Faƙala, sai wannan Duhukan yake ce ma Iyas, ya abara Wa'ila, shi alkunyar shi Abu Wa'ila, ce ma ta ƙulu fil muskir, ce ban san ra'ayinka ba dangane da giya, me za ka ce game da giya? Ka san a musulunci ana cewa haramun ce ko? Ta amma yanzu muna magana ce ta hankali. Kai me za ka ce da giya? Ka kalle ta ka faɗa min ra'ayinka. Ƙala, sai ce haramun, giya haramun ce. Ya ce da hankalinka kuma duk yaba maka da ake yi da tunaninka? Ya ce lallai giya haramun ce. Duhkan ya ce ƙala wa ma wajahu hurmatihi, to ta wace huska za a kalli giya a ce mata haramun? Wa huwa la yazidu an kaunihi thamaran wa ma'an guliya alan nari. Ka san giyar gargajiya ai ko? Yace ɗayan biyu ne. In ka ɗauko burkutun Najeriya, za ka ce ba ta wuce dawa da ruwa aka haɗa aka tafasa ba, ba a sa komi. In ka ɗauko burkutun Balarabe, bai wuce inabi da ruwa a sa ga wuta a tafasa ba, su ɗaya ne ake giya da su. Inabi 'ya'yan itace ne, ruwa ko kowa ya san halaccinsu. To ya za a ce inabi misali in giyar 'ya'yan itace ce da ruwa don an haɗa su su zama haramun? Ruwan a haramun, Allah shiga mata mala, ko inabi? In ka ɗauki burkutu sai ka ce dawa ita a haramun ko ruwan? Wa kullu zalika mubahun la shay'a fihi. Kuma ko shakka babu har a addinin musulunci ruwa ba su zama haramun, balle dawa ko kuma inabi 'ya'yan itace. To ta wace fuska giya za ta zama haramun? Yana so ya ce kamar fura gero ce ko ba haka ba? Gero ne da ruwa aka cakuɗa. Faƙala da tabi'in mu Iyas ya ji jawabi ne, sai ce a faragta min ƙaulika ya Duhukan an baqiya ladaika ma taquluhu? Ce duk na ji hujjojinka, amma kafin in yi magana bakin iya hujjojinka kenan ko kana da sauran abin da za ka kara da shi? Kila ana fahimta yana so ya yi jayayya ko? In dai kun ce giya haramun ce, sai an kawo mai huskar haramcinta, don ba abin da a cikinta illa dawa ce da ruwa. In ma ka ce in an sha tana bugarwa, ce ko hura gero ta damu ƙwarai tana bugarwa. Jama'a gogo tana kwantarwa, hura gero ko ba ta kwantarwa? Tana kwantarwa. Na san wani inyamuri da ya taɓa cin kasuwar garinmu. Dila suke tafiya da ita ta irin tufafi haka da sauran inyamurai yan uwa ne. Rana ya fara zuwa, shi bai taɓa zuwa ba. Yan uwa ne suka kulla mai da gangan, irin rana ta taso kafin a buɗe dilolin kasuwa, suka sa aka yi mai damu irin ga damuna, sannan ana zaune lahiya hilla ni lahiya. Aka yi mai damu na ƙwarai na hura ya sha, suka ba shi daidai za a fara buɗe diloli. Allah ya san da ya kwanta dila ta tana ɗaure bai tashi ba sai bayan la'asar. Kuma hurar gero ce. Kuma da gangan suka yi, ko da aka tashi ana naɗe kaya za a tashi kasuwa.
Ya ce to ya za a yi yanzu, haramun ne ya sha shi wannan iyamuri? Gero, hura gero ce. To shi yake so ya ka ce yanzu shi ga giya na an yi ta da dawa da ruwa, wani zai zo ya cika ciki na fil, kuma ku ce haramun ce don ya sha gero da dawa da ruwa. Iyas ya ce ka ƙare bayanin hujjojinka ko kana da saura kafin in yi magana? Faƙala bal faragtu, ya ce ni na ƙare, amma ka sa hankali ka gani. Iyas ya ce lau, ya ce bari in tambaye ka, lau akhastu kaffan min ma'in wa darabtuka bihi akana yuji'uka? Ya ce da kana tsaye sai in sa cikin hannuna in ɗebo ruwa sai in watsa ma gabai. Da Allah ana tunanin ruwan nan su kai mutum ƙasa a ce an yi asibiti da shi? Ina ganin yana da wahala ko? Ya ce ita tambayar da nake ma, zai su cutar da kai wannan ruwan da na watsa ma? Wakala shi da kai ne ce la, a ba abin da ruwan nan za su yi ba, tsaye za su bari na lahiya lau ko ga kai ko ka zuba ba. Ya ce ɗaya kenan. Fakala sai ce walau akhastu kaffan min turabin fadarabtuka bihi akana yuji'uka? Ya ce na biyu, in ɗauko ƙasa cikin hannuna kamar yadda na watsa ma ruwa, ita ma in watsa ma ƙasan nan, don Allah tana kai ƙasa tana cutar da kai? Ƙala la, ya ce a'a. Fakala sai ce to saurara da kyau, walau akhastu kaffan min tibnin, da zan je in samo kaikai, an san kaikai ai ko? In samo tafin hannuna in ciko da kaikai, fadarabtuka bihi akana yuji'uka, in zo kana tsaye in watsa ma kaikan nan yana kai ka kasa ya cutar da kai, a ce an asibiti da kai? Kaikai an san kaikai ai. Kala la, ya ce a'a, shi ma bai iya sa a ce har an ji min rauni don an watsa ma hannun cikin hannu na kaikai. Iyaz ya ce to yayi, to biyo ni. Faƙala Iyas ya ce falau akhastu turaba, ya ce to yanzu sai in ɗebo cikin tahi na ƙasa, thumma darahtu alaihi tibna, sai yanzu in samo ƙaiƙai in cakuɗa wannan ƙasar cikin hannu da ita, wa sababtu fawqahuma alma'a, in zo in zuba ruwa in kwaɓa ƙasa da kaikan can, thumma mazajtuha mazajan, in kwaɓa ta kwaɓawa ta kwaɓu, thumma ja'altu kutlata, sai yanzu in yi ta curi. Ana ce an san ƙunƙu dai ko? Ƙila mutanen da sun san, wasu su ce ƙungu, wasu su ce ƙunƙu. A yi curi ko ba haka? Sai in kawo curin ƙunƙun nan in aje ga rana ya bushe, hatta ya bisat, ta bushe ta zama curin ƙunƙu busasshe. Thumma darabtuka biha akanat tu'ji'uka, ya ce sai in ɗauko ƙunƙun can bayan ya bushe kana tsaye, in samu daidai inda na ga dama da shi in maka mashi, shi yana cutar da kai, yana iya kai ka ƙasa. Jama'a ana ganewa. Kala na'am, ya ce wannan kam waƙad taqatulni, in an yi sa'a ma kana iya kashe ni. Kowa ya san haka kuma. Ya ce ka yadda da haka? Ya ce ya yadda. Faƙala Sai ce to rashin basirar ka ne yasa ka kasa gane huskar da giya ta zama haramun, in dai haka gane haka. Saboda dawa halal ce lallai, ruwa halal ne lallai. Ya ce kamar yadda ruwa cikin hannu da na watsa ma bai cutar da kai ba, ƙaiƙai bai cutar da kai ba, ƙasar da na ɗauko na watsa ma ba ta cutar da kai ba, amma da ni haɗa su wuri ɗaya ni cakuɗa ni kwaɓa ni mai da su ƙunƙu sun ka cutar da kai. To haka fa huwa hina jumi'at ajza'uhu wa khummira haruma, shi an mafarin giya ta zama haramun saboda cakuɗawar da aka yi aka canza ta zuwa wani yanayi. Jama'a yanzu an gane amsar ta hito ko bata hito ba? Yanzu shi wannan da ya zo da wannan tambaya ba har tunanin ya kai ka karanta mai Alkur'ani da ya haramta giya ba. Shi fuska ta hankali yake so ka fito mai da ita, me yasa giya ta zan haramun. Jama'a ina fata ana gane. So da yawa in kana munazara tattaunawa da wasu mutane, su to ba su koyi imani da Ƙur'ani ba, yanzu jama'a kana ja musu aya ta zama hujja gare su. Ba su yi imani da annabi ba alaihi salatu wassalam, kana ja musu hadisan annabi ya zama dalili gare su. To da me za ka gamsar da su? Da yawan mutane sun musulunta amma da abin da sun ka yadda da shi, shi za a gamsar da su da shi. Turawa da dama sun musulunta ba don aya Allah ya ce annabi ya ce ba. Saboda me? Saboda ilimin science ya ce. Shi suka yarda da shi. Sai suka shiga zurfin bincike suka isko abin da suke bincikawa Ƙur'ani ya daɗe da faɗi ne, musulunci ya daɗe da zakkowa da shi, wannan sai sa suka yi saranda suka musulunta ba don an karanta musu Ƙur'anin ba. Ta haka ake son musulmi a kowane fage ya zama muna da waɗanda in tattaso su za mu kara su ba mu kariya kowane fage. Su dai waɗannan bayan Allah haka suke. Kowane fage musulunci yana buƙatar suwa za su ba shi kariya. Dokan dole ya yadda, tunda an kawo mai abin da hankali yake ɗauka, shi kuma hankali ya amince ma, ba nasi ba, hankali ya amince. To kaga irin wannan in ba su irin su iyasu ba, sai ka isko musulmi yana zaune wanda ba musulmi ba ya zo ya taƙaƙe shi bisa ga rashin dalili. Kuna ta haramta ma mutane abubuwa babu dalili, saboda shi Ƙur'ani ba dalili ba ne a wuri ne, sunna ba dalili ba ce. To amma irin waɗannan ma in sun zo abin da ake so muna da musulmin da za su gamsar da su, kamar yadda ake gani yana ta gudana a duniyar mu so da yawa. An turawan yamma su shigo musulunci ko su zo su yi karatun addini saboda su me? Su ɓata hujjojin addini. Sun ka yi karatun, wasu sun haddace Ƙur'ani ba suna musulmi ba. Duk littafin addini sun karaɗe sun alhali ba su musulunta ba, saboda su yi ma waɗannan nasosan raddi su lalata su. Amma ka san shi musulunci kana cikin bincike a kai ne sai ka isko duk abin da hake tinƙaho da shi yana ciki kuma ya wuce naka. To shi dama ɗan adam da an kai shi bango ga abin da yake tinƙaho da shi an gama da shi, an ƙare da shi. Allah ji kamalan Abubakar Mahmudu Gumi, na ji ya taɓa ba da wani labari cewa irin masu zuwa sama jannatin nan da ake tura a Kumbo Apollo tun wancan duniya, suna sama suna bincike irin nasu, cikin abin da suka binciko ko suka sauraro ko suka je wa har da kiran sallah irin wannan da musulmi ka yi. Shi bai taɓa ji ne ba gidan duniya. Inda ka san daɗewa suke can an ka je ko? Bayan sun gama harkar da suka yi sun dawo, yana dawowa Shi yana tinkaho a sama suna da documentary da suke da shi sama, daga cikin abin da za su kawo har da kiran sallah. Shi bai san menene ba, amma dai cikin abin da sun ka gano kenan. Sai aka yi sa'a ko da suka dawo a sha an samu masallaci garinsu. Sai ji ladani ya kata shi abin da yake tinkaho yanzu sun gano a duniyar sama, sai ji gashi nan ana yi ƙasa. Ce mina na ce a'a, wannan abin kan ni ban taɓa ji ne ba sai sama. Aka ce to ai abin musulmi na shi an maharin musulunta ta, saboda an kure shi an kai iyaka ta ba shi kenan ba. Allah ya sa mu gane. Ya ce walamma waliya Iyasu alƙala. To irin wa'annan masana, ka san su shugabanni ke nema su yi masa alƙalanci ko? Saboda me? Shi alƙalanci ba ilimin zunzurutun ilimin Allah ya ce manzon Allah ya ce ne yake buƙata ga alƙalanci ba. Wallahi ana neman kaifin basira, saboda wani yanzu zai sa ka in ba ka da basira kana alƙalin kuma ya sa ka kai hukunci ba daidai ba. To sai an biɗi irin wa'annan. Ya ce lokacin da aka ba shi alƙalanci, zaharar lahu fihi mawaqifu tadullu ala fardi zaka'ihi. Anan an ka ƙara samun wurare daban-daban wayanda suka gwada lallai wannan bawan Allah ya kai matuƙa wajen kaifin basira, wa sa'ati hilatihi, da kuma tsananin hila dabara. Abin sai an hada da dubara. Wa qudratihi alfazza fi alkashfi anil haqa'iq, da kuma irin ƙudura wacce shi tashi ta musamman ce babu irinta wajen gano haƙiƙa. Alkali sau da yawa zai sami kai ne sai an sashi ciwon kai. In wannan ya faɗi, wannan ya faɗi, alkali ya yi nazari sai ka ji kai ne ya buga. To Iyasu Allah ya ba shi matuƙar baiwa. Duk yadda rikici ya rikice, duk yadda shari'a ta rikice, sai alkali Iyasu ya gano hakikaninta. Min zalika, yana daga wani abu da ya faru, anna rajulaini taqadaya indahu, wasu mutane guda biyu sun kawo ƙara kotun alkali Iyas. Fadda'a ahaduhuma annahu auda lada sahibihi mala. Shari'a ce ta mu'amala kuɗi, dukiya. Ɗaya ya kawo abokin hudda ta ƙara cewa ya ba shi ajiyar dukiya, yanzu ya dawo yana neman dukiya ta yi, wannan mutum ya musanta. Falamma ɗalabahu minhu jahada, cewa ka ba ajiya ce ba dai ni ba, ka je ka nemi wanda ka ba. Shi yasa kullum an ka kauce ma shari'a sai a ba da matsala, ko ba haka ba? In za ku mu'amala ta dukiya a biɗi shaida, ko ba haka ba? To amma wani lokaci tsananin aminci na da wani sai ya samu yi watsi da wannan, sai kuma a samu matsala, Allah ya kiyaye. To ita ce ta faru, ya amince hudda ta kudda kusa ya kwashi maƙudan dukiya ta ce aje mun tahiya ta kama ni. Daga shi sai shi sai Allah. Bayan ya dawo tafiya sai ya nemi a dawo mai da dukiya ta yi wanda aka ba ajiya, ya ce ina ka san an daɗe ana yi go tun duniyar su Iyasu ce shi sam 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 bai san da wannan labari ba. Kar ka yi mamaki don yau ta faru, an daɗe ana yi. Ce sam bai da wannan labari. A'a, sai ga su kotun alƙali Iyas. Fasa'ala Iyasun ar-rajul al-mudda'a alaihi an amri al-wadi'a. Wanda ake an kai ƙara, bayan jawabin mai ƙara, Kaga alkali shi zai kalla ya ce, ka ji abin da mai kara ya faɗi? Me za ka ce game da wannan tuhuma da ake maka? An baka dukiya ajiya. Fa an karaha, mutum ya ce sam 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 alkali ni ya yi mun ƙazahi ne, bai bani ajiya ba. Amma ranka ya daɗe, in kana li sahibi bayyinatun falyati biha. Shi a tambaye shi in yana da hujja ko dalilin ya bani ajiya, ya kawo dalili ne. Ka ji kamar mai gaskiya ba. Ce in yana da dalili ya kawo dalili ne, ranka ya daɗe, ai matsalar mai sauƙi ce. Albayyinatu alal mudda'i ko wal yaminu ala man ankara, hadda hujja yake karanta, in yana da dalili ya kawo. Wa illa falaysa lahu alayya illa al-yamin. Ciran kada da in ko bai da dalili, ni shirye nake in yi rantsuwa, shirye nake. Yanzu in ka ne alkali, ai shari'ar ka ta kare, ko ba haka ba? Shari'ar ka ta kare, kana da dalili? Ya ce ba da dalili, daga ni sai shi sai Allah ne bayar. Allah ko subhanahu wataala ba ya zakkuwa ya shaida a kotu, ko ba haka ba? Yanzu kai in kai ne alkali, me ya rage? Sai ka ce rantse ba a baka ba, to dama shirye yake rantsuwar, an daɗe ana rantsuwa irin wannan, ko ba shi kenan ba? Kaga an sa alkali, ko ba haka ba? To alkalai masu basira, tun wurin zarɓaɓiyar mutum ana gane manufa ta. Tun wurin zarɓaɓiya sai a tuhume shi da sauran hanyoyin da alkalai suke bi. Iyas dai yanzu ya ji jawabin kowa. Falamma khafa Iyasun an ya'kula ar-rajulu al-mala bi yaminihi, sai Iyas ya ji, ah, to in mun ba wannan dama ya rantsuwa zai rantse, kuma in ya rantse ya canye dukiyar mutane kenan jama'a, haka ne ko ba haka? Ya canye dukiyar mutane da rantsuwa ta yi. Bai kamata mu yi hakan ba, mu tsaya bari mu ga hanyar da za a yi. Iltafata ila al-mudi'i wa qala lahu fi ayyi makanin awda'tahu al-mala. Sai ce kai ka ce ka bashi ajiya ko? Ce eh. Ya ce faɗa man a ina daidai ina ka bashi ajiyar kuɗinka. Yanzu kai in kai ne zai ce to wannan tambaya ma me amfaninta, tunda dai ba shaidu akwai ba. Ya ce ka faɗa man daidai ina. Ƙala fi makani kaza, mutumin da ya ba da ajiya ce daidai wuri kaza, a daidai wurin na ƙirga kuɗin, shi ma ya ƙirga ya ce sun ci gane, ce a je min sai na dawo. Ya ambaci wurin, kowa ya san wurin. Faƙala alƙali Iyas ya sake tambayar mai ƙara ya ce wa ma za yujadu fi zalikal makan, a sadda ka bayar da abin wurin akwai wani abu a wannan wuri? Ƙala sai mai ƙara ya ce shajaratun kabiratun jalasna tahta, ce wani bishiya ce, ƙaton bishiya ce, ƙarƙashin inuwar bishiyar muka zauna muka yi wannan yarjejeniya, na bashi wannan amana. Kuma ma bari ka jiran kai daɗe, bayan na bashi kuɗin wata na walnar da'ama ma'an fi zillaha, sai da muka ci abinci ni da shi a inuwar. Bayan mun ƙara cin abincin ne, walan ma hamamna bilin sirafi, za mu tashi da fa'atu ilaihi mali, sannan na ɗauko dukiyar nan da bashi na ce kai ma addu'a sai na dawo.
Har yanzu jama'a akwai shaida? Ka dai san bishiya icen dogon yaro ne bai shaida ko? Iyas da ya ji bai ji makama ba har yanzu. Shikenan alƙali ya sake nazari. Wa qala lahu Iyas: in dalik ila al makan allazi fihi shajaratu fala'allaka iza ataitaha zakkartaka ko zakkaratka aina wada'ata malaka wa nabbahatka ila ma fa'altahu bihi. Sai ce kai, kallon nan da kyau, ka ce akwai bishiya har ƙarƙashinta kuka tattauna kuma ka bashi. Ce ina ganin baka bashi dukiyar nan ba, amma kuma in ka bashi yanzu abin da nake so ka tashi da sauri, kar ka tsaya ko ina sai wurin bishiyar nan. Wataƙila in ka zo wurin zakkaratka aina wada'ata malaka, ƙila kana zuwa wurin za ta tunatar da kai inda ka aje dukiyarka, ba shi ka ba. Wa nabbahatka ila ma fa'altahu bihi, ƙila da zuwan ka wurin za ta tuno ma yadda ka yi da dukiyarka, amma baka ba wannan dukiyar nan ba, don in ka bashi ba zai ce yana rantsuwa ba. Kuma alkali duk magana da yake kun san dai yana tuhumar dukiyar na hannun shi. Yanzu wanda ake kara ya samu sa'a ko bai samu sa'a ba? Alkali da kai na ce ban yadda ba, baka bashi ba. Kaga hankali zai kwanta ko? Sai ce amma tashi ka tafi wurin bishiyar can, wataƙila in ka zo wurin ta tuna ma yadda ka sarrafa dukiyarka. Amma dai ba wannan bawan Allah kan ba, wannan bai cin dukiyar mutane. Thumma ud ilayya litukhbirani bima ra'aita. Bayan ka zo wurin ina jira ka dawo ka bani labarin abin da ka gani gindin bishiyar. Yanzu an bashi dama ko? Sai fita. Fandalakar rajulu ila makan, gashi nan ya kama hanya zai je inda aka yi mu'amalar. Yana kan hanya wanda ake kara yana zaune gaban alkali, ba ana jira yanzu ya je ya dawo ba. Shi dai wanda ake kara ka san yanzu dai ya ji ya yi firi. Wa qala Iyasun lil mudda'a alaihi ijlis, wanda ake kara alkali ce mai zauna nan kotu, ila an yaji a sahibuka, ka jira har ya dawo. Fajalasa, wanda ake kara ya zauna. Thumma altafata Iyasun ila man indahu min al mutaqadin. Ya ce me ake rajistara, kira shari'a ta gaba, ba haka za a ce ba, kira shari'a ta gaba. Waɗa fika ya ƙadi bainahum, alkali ya shiga a ƙare wannan shari'a, a kira wasu, ana jira yanzu sai wancan ya dawo. Wa huwa yarqubu ar-rajula bi darfin khafiyyin, duk da alkali yake shari'a yana kallon wancan da azzauna ana jiran wancan ya dawo, kallon da yake mai yana so ya gano mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba ne, shi bai gane. A lokacin da yake zaune alkali yana kiyaye da shi da gefen ido, ta wannan kallon da yake mai zai gano shi. Hatta iza ra'ahu kassa kana waɗi ma'anna, sai da alkali ya ga ya nasu, hankali ne ya kwanta. Iltafata ilaihi wa badarahu qa'ilan, sai alkali ya kalle shi, ce ah, shin yi haƙuri, kana nan fa har yanzu bai dawo ba? Atuqaddiru anna sahibaka qad balaga al-mawdi allazi awda'aka fihi al-mala? Yace shin bisa ga kaddara kana tunanin ya isa kaiwa yanzu? Fa qala ar-rajulu min ghairi rawiyatin, babu wata tantama, babu wani shakku, ce haɓa ranka ne, bai isa kai wurin nan ba, ranka ne bai isa ba, bai isa kai wurin nan ba. Ya ce bai isa kaiwa ba. Ce to Innahu ba'idun min huna, ce wurin yana da nisa. Wurin yana da nisa, ce wurin yana da nisa ranka ya daɗe, bai isa kaiwa ba. Wai ka san alƙalai, ce bai isa kaiwa ba. Faƙala lahu Iyas, bai isa kaiwa ba, ya ce lalle bai isa kaiwa ba, wurin nan na da nisa. Sai Iyas ya sallami shari'ar da a gaba ne, ce ya adu wallahi tajhadul mala wa ta'riful makana allazi akhastahu bihi. Ce yanzu sai ka zo ka musanta ba a baka ba, kuma har kana mentioning, kana ayyana wurin da an ka baka cewa yana da nisa. Wallahi innaka la kha'inun, kai maciyin amana ne kawai. Alkali ya gama shari'a ko bai gama? Babu hitar rajuli, sai ga wannan mutum ya ɗimauce. Wa aqarra bi khiyanatihi, ya ci ranka da yana neman sassauci, ai ma haƙuri, lalle an bani, kuskure ne. Ka san haka suka ce ko an bani. Fa habasahu, alkali yasa a kama shi, hatta ja a sahibuhu, har wancan ya dawo. Wa amarahu bi raddi wadi'atihi ilaihi, bayan ya dawo ya ce yaya? Ya ce ranka daɗe na dawo. Ya ce zauna, an kare hukunci. Ya yarda ka ba shi dukiya, yanzu zai mayar ma da dukiyarka. Yanzu wannan shari'a in ba irin su Iyasu ba ne ya za a yi ta? Zai ci dukiyar mutane bai ba da ƙarya. Saboda haka sai an sa kaihin basira. ‘Yan uwa bayan Allah, ina ganin tunda muna kotun alkali Iyas, akwai wata shari'a ta gaba, amma dai bai kamata mu fara ta ba don tana da tsawo, mu bari sai muna cikin masu rayuwa. Abinda mun kai bayani daidai Allah ya ba mu lada, wanda a kuskure kuma Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.